Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballa ne tare da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da asuba, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A ranar Juma'an nan aka tattake yara biyu da wata mace guda har lahira a yayin da wasu dandazon Falastinawa suka riƙa kokawar samun burodi a wani gidan burodi da ke Zirin Gaza a lokacin da yanayin matsalar ƙarancin abinci ke karuwa a yankin da a yaƙi ya yi wa fata-fata, cewar jami'an lafiya. An kai gawawwakin yaran mata biyu masu shekaru 13 da shekara 17 da macen mai shekara 50 zuwa asibitin shahidai da ke Al'aqsa a Deir al-Balah da ke tsakiyar Gaza, inda wani likita ya tabbatar da cewa sun mutu ne sakamakon rashin iska saboda cunkoso a gidan burodin na Albanna. Wani faifan bidiyo da ya fito daga kafar labaran Associated Press ya nuna yadda aka riƙa jera gawawwakin kusa da juna a cikin wurin ajiye gawawwaki na asibitin. Yanayin da Isra'ila ke bari na shiga da abinci a cikin Gaza ya yi ƙasa warwas zuwa kusan adadi mafi kankanci a cikin kusan watanni 14 da aka kwashe ana gwabza yaƙi a watanni 2n da suka wuce, kamar yadda alƙaluma da jami'an Isra'ila suka fitar. Majalisar Ɗinkin Duniya da jami'an bayar da agaji sun ce yunwa da tsananin damuwa na ci gaba da karuwa tsakanin al'ummar Gaza da kusan yawancinsu suka dogara kan agajin jin kai domin rayuwa. A ranar Juma'a masu tada kayar baya suka kai hari a kan birnin Aleppo, birni na biyu mafi girma a Siriya, inda suka tayar da motoci biyu ɗauke da bama-bamai yayin da suka yi arangama da dakarun gwamnati a yankin arewacin birnin, cewar masu sa ido kan yaƙin ƙasar ta Siriya. Wannan shine karo na farko da dakarun adawa suka kai wa birnin hari tun bayan shekarar 2016, lokacin da aka iza ƙeyar su daga yankunan da ke maƙwabtaka da yankin gabashin Aleppo, biyo bayan wani gangamin dakarun gwamnatin Siriya wanda Rasha da Iran da sauran ƙawayensu suka mara wa baya. Shaidun gani da ido a birnin na Aleppo sun ce mazauna yankunan da ke maƙwabtaka daga ɓangaren arewacin birnin sun riƙa arcewa saboda harin makamai masu linzami da musayar wuta. Gwamnatin dai bata ce kala ba dangane da irin wuce makaɗi da rawa da masu tada kayar bayan ke yi a birnin. Rundunar dakarun Siriya ta faɗa cikin wata sanarwa a jiya Juma'a cewa ta riga gama da masu tada kayar baya a yankin ƙasar ta wajen Aleppo da Idlib, inda suka lalata da dama daga cikin jiragen su marasa matuƙi da sauran manyan makamai. Rundunar ta sha alwashin daƙile hare-haren, ta kuma zargi masu tada kayar bayan da yatsa labaran ƙarya game da hare-haren da suke kaiwa. Akalla mutane 100 ne, akasarinsu mata, suka ɓace bayan da wani ƙaramin jirgin ruwa da ke ɗauke da su zuwa wata kasuwar hatsi ya nutse a ruwa a yankin kogin Niger da ke arewacin Najeriya, cewar mahukunta a jiya Juma'a. Jirgin ruwan ya ɗauki fasinjoji ne daga jihar Kogi akan ruwa zuwa makwabciyar jihar ta Niger da sanyin safiyar jiya Juma'a a lokacin da ya nutse cikin ruwa, kamar yadda mai magana da yawun hukumar bayar da agajin gaggawa na jihar ta Niger, Ibrahim Audu, ya shaida wa kafar labaran Associated Press. Akalla mutane takwas ne aka tabbatar da mutuwarsu a wurin yayin da masu nutso a ruwa ke ci gaba da ƙoƙarin ceto saura, kamar yadda kafar talabijin din Channels ta ruwaito daga shaidar 'yan gani da ido. Hukumomi dai ba su tabbatar da dalilin da ya haifar da nutsewar jirgin a ruwa ba, to sai dai duk da haka kafafen yatsa labaran ƙasar sun ruwaito cewa jirgin ruwan na ɗauke ne da fasinjoji har 200 da ke nuna yiwuwar masa lodin da ya fi ƙarfinsa. Ko akan hanyoyin Najeriya akan samu cunkoson ababen hawa sakamakon rashin kyawun hanyoyi da kan tilastawa jama'a da dama bin hanyoyin akan tilas. Ɗaurarren mai kamfanin wallafa da rajin demokaradiyya Jimmy Lai ya yi watsi da hasashen da ake yi cewa mai yiwuwa ne a iya kifar da gwamnatin China a yayin ba da shaida a shari'ar da ake masa kan batun tsaron ƙasar Hong Kong a ranar Alhamis, a daidai lokacin da gwamnatocin ƙasashen duniya ke ci gaba da kiran gaggauta sakin shi. Lai ya ce yin tunanin kifar da gwamnatin China ko kaɗan bai taso ba a kowace irin mahanga. A yayin da aka tambayi Lai a kotun kan cewa ko yana ganin idan aka azawa China takunkumai ko wani matsi na iya kifar da gwamnatin ta China, sai shaidawa kotun cewa ko da wasa hakan ba mai yiwuwa ba ne. Lai mai shekaru 77 a duniya kuma ɗan ƙasar Birtaniya ya yi waɗannan maganganu ne a yayin ranar shi ta shida yana bayar da shaida a shari'a da ake masa kan batun tsaron ƙasa wadda ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama da gwamnatocin ƙasashen waje suka yi watsi da ita. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC.
Ministan harkokin wajen Ukraine Andriy Sybiha ya buƙaci takwarorinsa na ƙasashen ƙungiyar ƙawancin tsaro ta NATO da su miƙa goron gayyata a yayin wani taro da za a yi a mako mai zuwa a Brussels zuwa ga Kiev domin haɗuwa da ƙungiyar ƙawancen sojin yammaci, kamar yadda ya yake kunshe cikin wata wasiƙa da kafar labaran Reuters ta yi tozali da ita a jiya Juma'a.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari Ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin na A Bari Ya Huce. A baba.
Alai Murtala.
Kwana da yawa. Masu saurare sun yi kewanka.
Gaskiya za su ce idan ka tsinci wannan malamin.
Ko da ke sun yi kewan mu sati biyun nan irin duka duka mun je.
Gaskiya kai ma baka da. To ina addu'a kuma auren da aka yi makon da ya gabata Allah sanya alkhairi, Allah ba da zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba.
To masha Allah, to amin sun amin, to amin, to muna godiya ƙwarai da gaske. Baba, yau na Amurka yau aka bikin cika ciki.
Na'am. Cika ciki.
Ka yau talo-talo za ta sha kaifi. Ka san wannan kaka ce ta yankan talo-talo.
Yankan talo-talo haka.
Wato ka san kowace ƙasa tana da nata al'ada da sauransu, wanda mu ma kasan muna da ranar cika ciki wadda mu tana da alaka da addini da sauransu.
Ƙwarai kuwa haka, haka.
To su ma nan amma da turanci abin da suke cewa kamar Thanksgiving.
Thanksgiving haka ne, ranar godiyar Allah.
Wanda ka san yawa irin wasu yankuna na kudancin Najeriya ma ka san ana Thanksgiving, haka ma wasu ƙasashe kamar Ghana da abin nan su ma suna lokutan da suke irin mahi akasar yayan girbi amfanin gona haka.
Haka, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa ana samun irin wannan. Gaskiya.
Yawa, to shine dai a
Sai dai kuma ka san da wani ya tambaye ni ya ce ya ji ana ta Thanksgiving ana raba hotunan tale-tale, me kuma ake tale-tale? Na ce a ai batun tale-tale nan batu ne fa da gaske ake yi yadda ka san ranar layya.
Madalla.
Liman shi ke yanka ragon farko.
Shi zai to yau shugaban kasa shi zai fara yanka talotalo.
To shugaban kasa ke tale-talensa.
In shi shugaban kasa ne zai fara yanka talotalonsa, sannan kowa kuma ya yanka. Sannan kamar yadda ka faɗa ne, ka san kamar mutanen mu ana da al'ada, wani lokaci mai kiwo zai yi kiwo, mai ɗan tandi zai Zai fara tanadi dai cikin shekarar nan saboda layya.
Haka.
To haka ita ma talo-talo, musamman tunda ita ba za a ce za ka yi kiwon ta ba ne, za ka ga musamman masu gonakai sun yi irin tanadi na ɗimbin talo-talon da za.
Kwarai kuwa. Tanadi sosai saboda kasuwarsu za ta tashi cikin wannan lokacin.
Kuma baba, wani abin da ke ban mamaki, yanzu bayan kwana 2 zuwa 3 wai za ka ji an fitar da ƙididdiga wai adadin talo-talon da aka yanka wai a wannan bikin na cika ciki.
Da aka yanka. Kwarai. Za a ji miliyoyin dala ko biliyoyi ba.
To tsaya, to kai ba wai kaka za su yi, to ni in yanke ta a cikin aya za su yi su gane to an yanka, ko da ke sunan ka san ba.
Da abin da zan ce maka kenan, ka san baka sayan dabba ka kai gida ka yanka.
Ka je ka murƙushe dabba ka yanka, wallahi kama ka za a yi a rufe ka.
Yawwa, yawwa, yawwa. Shi yasa duk gidan gonakin da suke kiwon dabbobin, daga gurin su ne za a samu wannan ƙididdigar.
Daga gurin su ne za a yanka, eh, ƙwarai da gaske.
Yawwa.
To madalla, to muna yi wa dukkan Amurkawa, wato muna yi musu barka da kuma taya murna da wannan muhimmiyar rana ta wannan shekara, ranar cika ciki.
Haka. Haka.
Sai dai ban sani ba, na ga cikin ka kai ma abin ga alama kai ka san an ce wai ni aka ce dole duk inda ka sami kanka kai ma sai ka in ka samu gari kowa kowa da wutsiya sai ka samu tsumma kai ma ka laƙa, ai ka makala.
Eh, ƙwarai. Da wutsiya, to sai kai ma ka nemi tsimma ka makala. Eh.
Na ga cikin ka ya cika.
Ha, mu ma dai ba laifi, amma akwai babban tale-talen da muke jira, kai ma ka san inda za a zuba da tale-talo.
Na sani, na sani, to amma ai akwai wani abu, bari in dan yi wani tsegumi, amma kar ka gaya kowa, daga ni sai kai muka yi, kar ka gaya wa kowa.
Yawwa. Eh. Eh. Shi kenan.
Anti babba, Anti Grace, ina ga talotalon nan ta ci shi da yawa.
Eh. Eh.
Yau ya bige ta, in gaya maka ko magana ba ta, eh, na kira ta sai ta ce na san yana nace a sha anti, anti me yake faruwa? Ai ka nace anti na gane kakki damu, talotalo ne.
Eh, ki yi zaman ki ki huta.
Madalla, amma wannan sirri ne daga ni sai kai, nan ɗaya muka yi shi kai kada ya fita ko ina.
Eh, ƙwarai kuwa, ba wanda ya ji ai. Kwarai kuwa. Ni ma din ba zan gaya ma kowa ba, amma aka tambaye ni zan yi bayani.
Madalla.
Eh.
Yau wato baba, bayan kuma bikin cika ciki da ake yi na Amurka, mu kuma can gida nahiyar Afirka ka san yanzu ido ya karkata a ƙasar Ghana.
Eh, haka.
Saboda babban muhimmin zaɓe da za a gudanar na shugaban ƙasa da na 'yan majalisa a ranar 7 ga watan Disamba.
Zaɓen nan da za a yi na shugaban ƙasa da na 'yan majalisa.
Kuma na san baba yanzu ana can an share ma fage, ka san kai zaka je ka wakilce mu a can.
Eh, ƙwarai kuwa da yardan Allah.
Ban sani ba me zaka gaya masu sauraron mu, watakila kuma gashi kai daga Ghana ne, me zaka gaya ma watakila masu sauraron mu su sani game da abubuwan da ke da muhimmanci a wannan zaɓen?
Eh to, gaskiya ne game da zaɓen nan da za a yi, kamar yadda ka sani kowace shekara 4 ana zaɓe a ƙasar Ghana inda ake zaɓen sabon shugaba.
Na'am.
To amma tarihin wato wannan jamhuriya ta huɗu da ake da ita a Ghana daga shekarar 1992 zuwa wannan lokaci.
1992. Eh.
To manyan jam'iyyun siyasar da suka kafa gwamnatoci a ƙasar Ghana su biyu ne, ana ce ma guda National Democratic Congress, wato NDC kenan ta tsohon shugaban kasa JJ Rawlings, sannan kuma akwai abin da New Patriotic Party, wato mai ci yanzu kenan, to ta NPP.
Su biyu ne. NDC kenan? Eh. Mai ci yanzu kenan ita. Eh, ta NPP.
To in ka duba daga Wannan shekarar 1992 NDC ta samu shekara 16 da ta yi mulki.
To.
NPP kuma ita ma ta samu shekara 16 a ƙarshen wannan
To, a wannan ta Nana Akufo Addo, eh.
wa'adin. Ita mata shi sa wannan wani zaɓe ne wanda yake ana ƙoƙarin kowa na son ya kafa wani tarihi.
Mm. Yanzu ya kafa tarihi, shi ne zai hau sama yanzu.
Shine zai hau sama.
Na'am.
Sannan kuma bayan shekara 8 galibi akan samu bayan kowane shekara 8 ana samun sakiyar gwamnati wadda jam'iyya daban za ta kafa gwamnati.
Gwamnati, eh. Na'am.
To wannan jam'iyyar da take mulki yanzu ta kai shekara 8 da bisa yadda ake gani a baya lokaci ne da ya kamata a ce an samu sauyin wato gwamnati ta sabuwar jam'iyya.
Mm. Takwas, eh. Na'am. Mm. Na'am.
To amma tana neman ita kuma ta zarce, wato ta wuce wannan shekara 8 ɗin nan da ake, ko da yake ba a hukumance ba ne.
Kuma baba ana ganin eh. Na'am.
Jam'iyyar ce kafin a ce ta yi shekara 8 sai ka ga kowa an kosa da ita.
Amma baba, ka san wani abu?
Mm, na'am.
Ka san da cewa kamar an tsaga kara iri ɗaya abin da ke faruwa ko kuma ya faru a nan a zaɓen a nan Amurka.
Mm. Eh, eh, ƙwarai kuwa.
Za a ce kamar iri ɗaya ne.
Mm.
Mataimakin shugaban ƙasar da ke ci yana takara.
Yana takara.
Tare kuma da tsohon shugaban ƙasar da ya taɓa yin wani wa'adin mulki yana neman wa'adin mulki na biyu.
Wa'adin mulki shi ma yana neman, wato kamar abin da ya faru a dan America kenan.
Kaga abin ya zo iri ɗaya. Shi ne nake gaya maka ƙwarai da gaske.
Yawa, kuma ka san jam'iyyu guda bin nan, wato jam'iyyar NDC na ƙasar Ghana suna da kyakkyawan mu'amala da Democrat na nan America.
Na'am.
Sannan ta NPP kuma suna da kyakkyawan mu'amala da nan Republican.
Suna da alaƙa da Republican.
Shi yasa an ka duba a lokacin mulkin Bill Clinton na Democrat ya je Ghana lokacin NDC ke mulki lokacin Rawlings.
Na'am. Eh. Na eh, ƙwarai da gaske. Eh.
Haka kuma lokacin da Kufuor ya zo na NPP an samu George Bush, shi kuma ya je na Republican.
Shi kuma ya ji. To baba bari eh.
Sannan Obama kuma shi ma ya je lokacin da NDC take mulki. Shi yasa akwai dai misalai da na kama da juna.
Haka ne, haka ne. Na'am, to da yake saboda lokaci bari ma tambaya ɗaya wadda zaka amsa mana a gajarci.
Mm.
A shin duk da kamar yadda muka faɗa waɗannan manyan jam'iyyun su ne suka yi ta wato ba da shugabannin ƙasa tun daga shekarar 1992 da aka so aka koma wannan jamhuriya.
Mm. Na'am.
Akwai wasu jam'iyyu bayan su, duk da yake ko yanzu haka an ce 'yan takara kusan 16 hukumar zaɓe ta tantance da su.
13 ne, amma 'yar takarar ɗaya ta rasu.
13 nake so in ce. To yanzu tambayar da nake so in maka, akwai kana ganin akwai yiwuwar a yanzu wannan kujera ta shugaban kasa ta fita daga waɗannan jam'iyyun ta koma wata sabuwar jam'iyya ta fara yi?
Mm. E to zai wahala ƙwarai da gaske saboda ƙuri'un da aka yi na jin ra'ayoyin mutane sun nuna su wasu ne suke kan gaba, amma dai akwai wasu guda biyu da ake ganin suna iya yin wani tasiri, amma duk tasirin su ba wanda zai haura kashi 5%.
Har yanzu su ne waɗannan su ne da ke kan gaba. To baba, muna fatan Allah ya ba mai rabo sa'a kuma Allah ya sa a yi wannan zaɓe lafiya a gama lafiya, kuma a kullum addu'ar mu ita ce Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari a dukkan ƙasashenmu na duniya.
Amin. Amin summa amin.
Sa'annan kuma su kuma jama'a ya kamata a wannan kira ne wanda mun daɗe muna yi, kowa ya yi abin da ya kamata.
Haka.
Eh, to masha Allah, to baba muna fatan kuma kai ma Allah ya kai ka lafiya kuma ya dawo da kai lafiya.
Mu dawo lahiya gaskiya, amin summa amin.
Ubangidana da za ka ɗauki zance na, a rado Allah da ka haye hasashe na.
Baba, kamar yadda muka al'adanta, ka san wannan shirin mukan dan sada zumunci tare da taya murna da kuma yin jaje ga duk waɗanda suka abin nan, kuma na san Allah yadda ba za ka rasa wani abu a hannu ba.
Eh, haka yake, akwai wannan saƙon taya murna da fatan alheri ga iyalan Malam Usman Yusuf Maina Kaina na ɗaurin auren iyarsu, wato Hauwa Usman Maina Kaina kenan, da angonta Habibu Abdullahi, wanda aka ɗaura aurensa a jiya Juma'a kenan a unguwar Misau Road da ke garin Potiskum a jihar Yobe. To da fatan Allah ba da zaman lafiya da kuma albarkar aure da zuri'a ɗayyaba.
To amin sun amin. To kafin mu je ga gaishe-gaishe baba, bari kuma mu taya murna mu kuma yi gaisuwa ta musamman zuwa ga shehin malami Farfesa Mansur Ibrahim Sakkwato da kuma taya shi murna akan mukamin da mai alfarma sarkin musulmi na Daular Usmaniya Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar ya bashi na ɗan masanin Sakkwato, tare da fatan Allah shi jagora kuma Allah ya sa a sauke nauyin da ya rataya a kai. Muna taya murna sosai ga Farfesa Mansur Ibrahim Sakkwato.
Amin.
To baba, mu je ga gaishe-gaishe.
Wannan gaisuwar fata alheri ta fito ne daga Hajiya Asabe Alhaji Haruna Bibi Watar Matsuwa da tare da Hajiya Amina Alhaji Sule na Yashi Bajoga. Suka ce wannan gaisuwa ce da suke miƙa wa mata zalla, kamar su matan Babawo mai taki Turo da matan Malam Malam mai zanen hula da matan Malam Yusuf mai leda Gulolo, sai kuma matan Murtala Faruk Sanyinna da matan Sale Muhammad Isa Bajoga da Dr. Sa'idu Sani Bajoga Sani Badigo, da kuma matan Alhaji Adamu Sarkin Sangaru da matan Alhaji Yahaya Wakilin Sangaru Bajoga, sai kuma matan Aliko Auta Kafinta da matan Malami Kura da Ayuba a garin Sarkin Noma. Suka ce suna gaida Hajiya Gwamma ta Baba Yakubu Makeri.
Wannan kam ai na ce maka in ma ba su ce gwamma ba sai na ce gwamma.
Ƙwarai kwa, wannan dole a kwantar da hankali a yi bayani.
A'a, a'a, ka ji shi ko.
To suka ce suna gaida zinariyan VOA Antigres Alheri Abdu da kuma matan Muhammad Lura Arkene da matan Oga Karumi da Maturu tare da Hajiya Amina Alhaji Sule na Yashi Bajoga.
To madalla na gwamma, to bari kuma mu dire da gaishe-gaishen da miƙa saƙon fata alkhairi da kuma fatan za a yi ƙarshen mako lafiya. Zuwa ga Bello Dinawa kala-kala Sakkwato mazaunin Kwara, sai kuma Musan Garo mai sai da rediyo da rikoda kasuwar Kawo Kaduna. Sai ɗan Asabe mai fata ya wuri da Lawal magajin garin Girgir, sai Sani mai lange-lange ya wuri. Da Ado Salatu 10 ga Annabi Rijau da Lawali Manchester kan ba a jihar Kebbi, sai Usaini Dangote Karasu a jihar Yobe. Da Alhaji Haruna Bibi Waya Tarmasu da Sani mai aikin wutar lantarki gindin akwati da kuma Alhaji Mukaka Gizo Fulanin gindin akwati, sai Haji Aisha matar Bakoji direba gindin akwati, sai kuma Haɗabi mai kwamfuta mai yama a jihar Kebbi, sai Yahuza Abubakar Garo Gwandu jihar Kebbi da Ibrahim Salisu ɗan Kaduna, sai Ibrahim Lara Gafta da kuma Lawal bin Hambali ɗan Sulba Sokoto da Lawal Barkeji a jihar Sokoto da kuma Malami Kurra garin Sarkin Noma, sai Ayuba Isa garin Sarkin Noma da Alhaji Kabiru Highlanders yan shanu Jos da Inuwa Gwatai Gumau BRC FM Toro, sai Ibrahim Dan Fulani Yayari, da fatan dukkansu za su yi ƙarshen mako lafiya.
Boka yana ta yin incantation. Ku bi ni love me your sublimation. A ƙoƙari na neman solution. Babbar waya ku ce high attention. Daukar wuta take overnation. Kamar batunmu mai zaga nation. Yau gargaɗi muke mai rotation. Ku tattage kusan education. Me zafi zafi ke ɗaukar action. Waka ta uku zami narration. Fara azawa mata talla, gargaɗin mu yau ɓangaren yaye mata, tunda mun san su ne suke azama ku talla, gashi tallar ba za ta haifi ɗa da ido ba. Ku bar azawa mata talla, gargaɗin mu yau ɓangaren yaye mata, tunda mun san su ne suke azama ku talla, gashi tallar ba za ta haifi ɗa da ido ba. Bismillahi Ubangiji na gode sarki, wahidin ahadin zuljalali.
To baba, ban sani ba yau Na san kila za ka zo masu sauraren mu da tsarabar labari, in baka da shi to sai mu jiya.
Na baka gari.
Yawwa, to shikenan, to tun da ka bani gari baba, ni tambaya zan yi maka da kai da masu saurare.
Mm. To.
Kuma muna son mu ga email, duk da yake na taɓa ba da wannan tambaya amma dai ba a abin nan ba. Ba mu samu amsoshin da muke buƙata ba.
Mm.
Wato baba, kai ne misali ne zan yi.
To.
Sai irin duniya ta yi ma kullin minti.
Mm-hmm.
Ka san kullin minti?
Sama
Ka san kowane ɓangare ɗaure take, ko ina ka buga ta tsuki.
ƙwarai ko a ɗaure ne. Haka a sha.
To ana nan ran nan sai ka haɗu da wani kamar tsohon ɗan ajin ku haka. Sai ya ce, baba, kai baka ma gane ni. Ka duba ka ce, wane ne?
Eh, haka ne.
Sai ya ce ewa.
Ka san daɗi na canza fuska.
Yawa. Sai ya ce, baba, ina ka shiga? Sai ka ce, haba ai kai dai ga munan dai muna abin nan. Sai ya ce, to ya yanayin rayuwa? Sai ka ce, to wallahi yanayin rayuwa dai kam sai dai yanda Allah ya.
Sai yadda Allah ya yi.
Sai kawai sai ya ɗauko check sai ya ce, to ai ban sani ba, ai ya kamata a ce ka tuntuɓe ni tunda dai ka san dai an yi zama tare.
An ƙwarai kuwa an yi zaman tare, an yi zumunci.
Eh, ya ce to yanzu dai yanzu ina sauri saboda akwai wasu baki da ƙasashen waje suna jira na.
Eh.
Amma dai bari in rubuta ma check na naira miliyan 50.
Na'am.
Eh, kaɗan je ka gyara gidanka.
Na'am.
Jibira na ya tau mu haɗu da kai a abin ga birnin Akara.
Eh.
To sannan ga check ɗin ga kuma na ya rubuta maka lambar wayar shi.
Mm.
Ya juya sai ce, bari ma ya rubuta ma lambar wayar ta don ba inda zaka bai gaya maka, ya ce ka kira ni sai in gaya maka inda za mu haɗu.
Mm. Na'am.
Don in mun na ban nan ma kaddara ce kawai ta biyo da ni baka sai inda.
Mm. Mm.
Sai ya ce to shikenan, sai ya baka sai ka to.
Mm.
To sai mu yawa sai mutumin nan ya fara biyawa kasuwa kamar kai din, sai ya fara biya kasuwa, ya so da kwalen kaji.
Cikin babu ka zo ka yi arzikin miliyan 50. Mm.
Ya so menene, sai ya je gida. Yana zuwa gida sai ya ce ma madam, sai ya ce to gashi kin, ya ce kin san abin da ya faru? Ce ina fita ai sai gashi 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 na haɗu da wani, kin gani, sai ya bani abin nan. Kin ga ma check din da ya rubuta min. Sai ta tana dubawa ta ce irin ta rungume check din saboda jin daɗi. Sai ta ce, to yanzu menene kudirinka da wannan kuɗin? Gana ce ke sani. Ya ce abu na farko ina so za mu gaba ɗaya gidan nan za mu rusa shi.
Mm.
Miliyan 30 na isan mu. Ya ce kin ga miliyan 20 kuma sai in yi amfani da miliyan 10 sai in biya miki maka, in canza miki kayan ɗaki, in yi komi.
Na'am.
Sai ta ce to sauran miliyan 10 fa? Ya ce sauran miliyan 10 kuma sai in yi aure. Sai ta ce tab, ai kawai sai ta dunkula cek, kawai sai ta sa shi a baki ta taune, sai kawai ta haɗiye, sai ta ɗauki ruwa ta sha.
Mm. Shi kenan ta ci miliyan 50.
To kuma ba komai ba, da lambar wayar da ya baka, baka da inda zaka tuntuɓe shi, da komai yana nan cikin wannan cek ɗin kuma ta cinye, kuma ga kuɗin kuma cek ɗin nan ta cinye.
Eh. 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 Eh.
To wai baba, in kai na gwamnati ta yi ma haka don Allah ya za ka yi?
To, kaga inda za mu raba hannu da wanda kake misali da shi, saboda irin tsananin azanci na, ni ba za a mun haka ba.
Eh, eh.
Tsananin azanci na kuma ba zan je yi wannan shiririta ba.
To yanzu to shi haka yi.
Shi yasa a fasa cikinta za ka ɗebo cek?
A'a, wai irin dai kamar kai sauri ka riƙe wuyan don kada ya shige, ka sa hannu ka kwalkwalo shi.
A shi yasa na ce ba ni ba ni ba haka zan yi ba. Kawai son koma in rungumi kaddara, lokaci bai yi ba.
Yau ma da baba, to na ga bari mu dakata a nan don na ga Julie tana ɗaga mana hannu, kai ma da kake nan tare mu na kana ɗaga mana hannu don ka sai yanzu kujerar ku guda da Julie.
Na'am.
To don haka a nan za mu dasa aya sai kuma mako mai zuwa Allah ya kai mana yanzu a madadin Murtala Faruk Sanyin na ke muku fata alkhairi da fatan za mu yi ƙarshen mako lafiya.
Gaskiya. Baba Yakubu Makeri.
Zafi zafi ke ɗaukar action. Waka ta uku mun yi narration.
Wannan shirin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu a madadin waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Julie Leathers Gresham da ta daidaita mana sauti da ba da umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe ke cewa ku ni lafiya.